Za mu fara da Rasha, inda a yau 'yan ƙasar ke kaɗa ƙuri'u kan wani sauyi akan kundin tsarin mulki da zai baiwa shugaba Vladimir Putin damar ci gaba da mulki har zuwa shekara ta 2036. A Demokuraɗiyyar Congo kuwa, gwamnati ce ta ayyana kawo ƙarshen Ebola, annobar da ta fara a gabashin ƙasar tun watan Agusta ta 2018. A nan Amurka kuwa, gwamnonin jihohin New York, New Jersey da Connecticut suka sanar da cewar duk wanda ya fito daga jihohin da coronavirus ke da tsanani za a nemi ya killace kansa na tsawon kwanaki 14. Kana a Jamus, kamfanin Bayer AG ya amince da ya biya diya ta dala biliyan 10.9 ga ƙararraki kusan 100,000 da ke ikirarin maganin kashe ciyawarsu yana haddasa ciwon daji. Daga ƙarshe sai Cuba, inda ƙurar hamada ta mamaye wasu yankunan ƙasashen tekun Karibiya, ciki har da Cuba,